Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Professor Abdalla Uba ya yi wa Maryam Labari na martani bisa furcinta kan wanke-wanke da girke-girke a gidan miji. Fatima Hussein jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Labari na, ta jawo hankalin jama'a cikin wani shiri da suke gabatarwa. "Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke-wanke, I'm not going to marry you," cewa Maryam Labari na a cikin shirin. Professor Abdallah ya caccaki Maryam Labari na kan wannan kalaman, inda ya nuna cewa ta kaskantar da kanta. Profesan ya ba da misali da Profesa Rukayya, ya yi nuni da cewa duk da matsayinta tana kula da mijinta, ballantana Maryam Labari na. Wacce na fara sani a matsayin feminist a nan makarantar, Profesa Rukayya ita ce first feminist ɗinmu a nan. Mun je taro da Profesa Rukayya, aka yi sati guda ana up and down tare da Amina Muhammad wacce take United Nation yanzu. Aka ce za a kara kwana 2 zuwa 3. Profesa Rukayya ta ce wallahi tallahi ba zan zauna ba saboda na bar mijina shi kaɗai a gida, bara na koma. Ka ji fa yadda musulma take ta gari, cewar Profesa Abdallah. Profesan ya yi karin haske kan kalaman Maryam Labarin tare da yin Allah wadai kalamanta. Ya ce sai yanzu aka samu wasu mata huɗu suna yin wani abu podcast. A cikin podcast ɗin sai ga wata wai ita Fati cece ana kiranta Maryam Labari na, ta fito gace gace tana cewa ita a gidansu pizza ake bata, pizza ta naira 10,000, 15,000 shi take ci, babanta yake sayo mata pizza. Saboda duk wadda zan aura ba za ka aure ni ka kawo ni gidan da zan ci tuwon dawa ba, saboda ni pizza na saba ci. Na farko kenan. Na biyu, ba za ta dafa abinci ba. Na uku, ba za ta yi wanke-wanke ba. Profesa Abdallah ya bayyana hakan ne a taron kaddamar da wani littafi. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.